Kowane tsuntsu
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta bayyana damuwanta kan zanga-zangan da ƙungiyar ƙwadago ta ɗauki aniyar yi a gobe.
Ina neman gwamnati ta taimaka mini ta bi mai haƙƙin wannan yaro. Ga shagon shi can na shayi, a kulle shayi yake yi da biredi ya ci a kulle da shi. Kowa san yaron nan tun da riƙe da shi ba reni ba zai bai taɓa ɗaukar kayan nan wani ba.
Wata uwa kenan take bayyana yadda jami'an 'yan sanda suka halaka ɗanta a hannunsu. Shi ko wani gwanin soyayya ya faɗa ko jami'an tsaro ne bayan da aka dadime shi a lokacin da yake ƙoƙarin rubutawa budurwarsa jarabawa. Wayanda ba wasu ƙayatattun rahotanni na da ƙunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussein Baduko, sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri dai a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau shirin bai tsaya ba, banko ya yi zurfan bincike kan lamarin da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da batun gargaɗi da rundunar 'yan sanda ta ƙasa da yi kan ƙungiyar kwadago, inda muƙaddashin babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar nan Kayode Adeolu Egbetokun ya bayyana damuwa kan zanga-zangar da ƙungiyar kwadago ta shirya na yin, inda ya yi gargaɗin cewa 'yan sanda ba za su lamunci ba duk wani abu da zai iya kawo rikici a ƙasar. Sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adebiyi ya fitar ta ce 'yan ƙasa suna da 'yancin gudanar da zanga-zangar su kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada, amma kuma dole ne a gudanar da ita cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Rundunar 'yan sandan ta ce a baya dai irin wa'annan zanga-zanga na rikidewa zuwa tashin hankali, saboda haka yake gargaɗin cewa ba za su lamunci a gudanar da duk wani abu da zai iya kawo kafa a kan lamarin da suka shafi tsaro. ASP Adebanjo ya ce duk wani yunkuri na tayar da zaune tsaye a lokacin zanga-zangar da ƙungiyar kwadago APC Adebanjo ya ce duk wani yunkurin tayar da rikici a lokacin zanga-zangar ƙungiyar kwadago zai fuskanci fushin hukuma. Ƙungiyoyin kwadago a ƙasar nan sun shirya fara zanga-zanga a faɗin ƙasa daga ranar Laraba 2 ga watan Agustan nan da muke ciki domin nuna rashin amincewarsu da soke tallafin man fetur gwamnatin tarayya ta yi. Daga batun gargaɗi ga hukumar rundunar 'yan sanda ta yi. A nan wasu al'umma ne suka gudanar da zanga-zanga a shadkwatar rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna bayan da suka ce jami'an 'yan sanda sun kama wani matashi, sannan kuma suka lakaɗa masa dukan tashi ka sha gishiri, wanda a ƙarshe ya ce gagarin kunan a hannun 'yan sanda. Mahaifiya wannan yaro mai suna Faiz Abdullahi ta bayyana yadda wannan labarin ya zo mata. Hasali ma dai a gaban nata aka fara dukan ɗan nata, ga yadda ta shaida mana.
A matsayina na uwa ban ji daɗin wannan abu ba, an ɗauki haƙƙina. Ina neman gwamnati ta taimaka mini ta bi mai haƙƙin wannan yaro. Ga shagon shi can na shayi, a kulle shayi yake yi da biredi ya ci a kulle da shi. Kowa san yaron nan tun da riƙe da shi ba reni ba zai bai taɓa ɗaukar kayan nan wani ba tun da wani ta yi shi. Ina neman gwamnati ta taimake ni ta bi mai haƙƙina, dan ba zan yaye ba wannan cin zarafi da aka yi min. A taimaka ma, a kawo min ɗauki da shi ke taimaka min, ba ni da mai taimako sai Allah, sai ba yi sai shi.
Malam Tukur yaya ne ga marigayi Faiz, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauko gawan ƙanin nasa a hannun 'yan sanda, ya yi mana ƙarin haske kan yadda abin ya faru.
Abin da ya faru da ɗan uwana Faiz Abdullahi a nan Mubarak, lokacin da 'yan sanda suka fito da shi daga cikin sel, an zagaya da shi ta baya ta wajen Wajen fitsari, inda ake fitsari. Sun tafi da 'yan sanda akan cewa za su tafi da shi ya fitsari. Bayan sun tafi da shi akan zai je ya fitsari, sai ashe sun ce DPO ya ba shi wannan umarni akan ya je ya karya mai kafa. Ya karya shi kuma a lokacin sai ya firgita yaron, sai ya kama katanga zai gudu, sai suka zagaya suka kamo shi. Bayan sun kamo shi, sai suka kawo shi nan suka kwantar da shi da kulki, suna ta dukan shi yana faɗuwa. Ni da mahaifiyana muna kallo lokacin da suke ta dukan shi, ga jini yana zuba a jikin shi, amma duk da haka rashin tausayi ya hana su sassauta ma yaron nan. Mu muna kallo sai dukan shi suke ta yi yana faɗuwa. Yaron nan muna kallo suna dukan shi yana faɗuwa, amma duk da haka ba su daina dukan shi. Muna kallo da mahaifiyana. Mahaifiyana ta gama abun ba ta iya kallo, ta kama hanya ta fita waje saboda abin da ta gama ba za ta iya kallo ba, ta fita. Amma ni dai saboda na daure ma zuciya.
Ke ƙungiyar kare 'yancin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta shiga wannan lamari, inda guda daga cikin mai fafutukar kare 'yancin bil'adama mazaunin Kaduna ya jagoranci wannan zanga-zanga tare da shigar da koken wa'innan mutane don ganin cewa an yi musu adalci.
Sunana Muktar Bala Muhammad, ɗan rajin kare hakkin bil'adama a matakin ƙasa da ƙasa. Eh, mun zo mu nemi adalci ne da aka ma wani bawan Allah adalci da aka kashe shi ba tare da ya san hawa ba ya san sauka ba. Wani abu ya faru a ranar 25 ga wata, inda suke zargin shi da cewa wai ya saci siga. Zargi kuma ba su same shi da komai a hannu ba, yayin da suka tabbata shi dai bara magariba a gaban iyayen shi suka ɗauke shi suka tafi shi can New Barrack. So sai bayan kwana 2 kuma suka kawo shi gaban, suka dawo mai iyayen shi gawa. So shi ne ba fahimci abin ba. Bayan da yake kulle, iyayen shi sun yi ƙoƙarin su gan shi amma sun hana kowa ya gan shi. Abin mamaki shine ran da aka kama shi, uwar ta je a gabanta ana cewa a karya shi, DPO na cewa a karya shi. To saboda haka kun ga dama wannan abun an yi ne a kashe shi ne. So ba mu san sun zama 'yan ƙungiya asiri ne za su yi amfani da jinin shi ne, shi ne ba mu sani ba.
A wani police station?
Nan New Barrack kawo. A lokacin mun zo mun kira hukumomin 'yan sanda da muka san su, wa'anda yake suna high level don su kawo ɗauki, duka abin ya citira. So a nan muke ganin cewa akwai yunƙurin rashin yin adalci.
A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ya karɓi kokensu ta hannun mataimakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan, ya yi kuma ƙarin haske dangane da wannan lamari.
Eh, gaskiya wannan abu bai mana daɗi ba. Daga jin wannan bayani da kuma yadda muka ga jama'an sun zo sun nuna damuwa, abun damuwa ne na bisa wannan iftila'i da ya faru. A mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Musa Yusuf Garba, wanda kowa ya sani cewa jajirtaccen mutum ne, wanda ba ma wai ɗan sanda ya laifi ba, wanda yake ɗan gari ma in yi laifi da wane ne, kwamishinan 'yan sanda baya bari. A cikin gaggawa ya turo ni domin in tabbatar da in bincika, in ji, saurari maganganun su masu ƙara, masu ƙorafi akan wannan abu, sannan kuma na anshi takardarsu wadda suka kawo matsayin ta ƙorafi. A cikin gaggawa kafin su kauce, na je na kai mashi mai girma kwamishinan 'yan sanda tare da management team nashi na Kaduna State Command. Wallahi Allah cikin ikon shi, in less than a second commissioner of police ya fara karanta wannan takarda, kuma ya ɗauki alwashi, ya ɗauki alkawarin cewa da yadda Allah sai ya tabbatar da ya bincika wannan magana, kuma sai ya bi ta, kuma sai an tabbatar da cewa an yi adalci a kanta, kowane ne ya shiga.
To da fatan mahukunta za a yi abin da ya ci. Masu iya magana kan ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, inda ma a wani ƙauyen al'umma suke ganin ya ma fi sarkin da kansa. A nan dai wani mai kishin ƙasa, wato Injiniya Kailani Muhammad, ne ya kira ga al'umman ƙasar nan da su kasance masu kwantar da hankalinsu duk da halin matsi na rayuwa da ake ciki. Ya ce a ƙauracewa wasu kalamai na malaman addini da suke ƙoƙarin tunzura al'umma ganin cewa sun kai su sun
Wayanda ya kamata shugabanni na addini, wayanda ya kamata su za su shiga coci ko a shiga masallaci a je a yi wa'azi mai kyau wanda zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan, su ne suke hura wuta. Ba za mu yadda a ƙasar nan a tsunduma mu cikin yaƙi ba.
Zalika ya ƙara da cewa da yarda Allah nan da wasu ɗan lokaci komai za ya daidaita muddin aka yi haƙuri.
Muna kira ga jama'anmu su yi haƙuri, abubuwan da ke ƙasa na cire wannan tallafi, insha Allah kuɗaɗen da aka samu daga wajen za a yi aiki da shi. Yanzu akwai 10 agenda da wannan gwamnati ta fito da shi, maganar price control, maganar ilimi da za a ba, kiwon lafiya, noma. So saboda haka Sai mun yi haƙuri. Gwamnatin nan ta hau yanzu wajen wata 2 ne, bai ba kai 3 ba.
Mai sauraro, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Invicta Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma, labarin nutsuwa ko sanya nadama, labarin girma da sanarwa al'umma. Invicta Nasara su ne ke wanzarwa.
Da shirin namu ya tsallaka jihar Filato kuwa, rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta kama wasu makamai a hannun mutane a sassa daban-daban na wannan jihar. Domin jin cikakken rahoton, bari wakilin Aliyu Shehu Fatas.
Rundunar soji ta musamman Operation Safe Haven da ke wanzar da zaman lafiya a jihar Plateau ta ce ta kwato haramtattun muggan makamai guda 130 a jihar da sauran yankunan da ta gudanar da aikin haɗin gwiwa. Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, kwamandan rundunar, ya bayyana hakan ne a lokacin da yake miƙa makaman da aka kwato ga cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa a ranar Litinin a garin Jos. Abubakar ya jaddada ƙudurinsa na ganin an daƙile matsalar rashin tsaro a jihar Plateau. Haka ya kuma ce an yi amfani da hanyoyin dabaru wajen kwato wayannan muggan makamai, inda ya kuma ƙara da cewa wannan shine karo na biyu da rundunar na Operation Safe Haven ke miƙa muggan makamai da aka kwato. Ya ƙara da cewa wannan abu ne da ya kamata a yaba wa rundunar, a don haka suna kira ga jama'a da su ƙara tallafa wa sojojin da sauran jami'an tsaro ta hanyar bayar da bayanai don kawo ƙarshen duk wani nau'in rashin tsaro a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
Fata ɗan mutanen Fatasko ba kai nisa ba domin garzayawa da mu ƙasar Uganda, inda wani sarkin soyayya ya yi kundin bala tare da ƙunan bakin wake wajen rubuta wa sahibarsa jarabawa. Sannan wannan mutumi fa har da sanya bireziya da yin ciko domin ganin cewa ya yi ɓadda bami. Domin jan cikakken rahoton, barin bi wakilin Aliyu Shehu Fatasko.
An kama wani sabon alkali mai suna Musa Sawagwere da ya yi shigar mata ya zana wa budurwarsa jarabawa. Bayanai sun ce alkalin ya yi sojar gona ne domin ya zana wa budurwar tasa jarabawa a wata cibiyar lauyoyi ta LDC da ke Lira a ƙasar Uganda. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne makonni 2 daga likafar Mr. Sawegwere zuwa ƙaramin alkali da hukumar shari'ar ƙasar ta yi. Mr. Sowegwere dai, wanda aka fi sani da Mukisa, ya shiga hannu ne a ranar Juma'an da ta gabata, wanda a yanzu haka yana hannun hukumar 'yan sanda, kuma sun ce da zaran sun kammala bincike za su ta sakiyarsa zuwa kotu. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To, an gaida ɗan mutanen Fatasko. Da wannan rahoto na wakilin Aliyu Shehu Fatasko muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Invicta Nasara, Aminu Sani Sadu, sai abokan aiki na wadda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu sai dan matan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma.